Wannan sirri sirri ne na tsintuwar kuɗi. Duk wanda yake so ya tsinci kuɗi ko yake so a mai kyautan kuɗi, to yau ga sirri mun kawo muku, wanda insha Allahu duk wanda ya riƙe wannan sirri zai gode ma Allah, sannan zai mana addu'a ta alkhairi. Saboda wannan sirri ce mai matuƙar amfani, emergency ake ce mata. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. In har in yau ne farkon haɗuwar mu da kai, kar ka manta da yin subscribe da liking wannan bidiyo, sannan da sharing saboda ƴan uwa su amfana. In ta haka ne zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku wannan sirrika a koda yaushe. Yau sirrin namu sirri ne mai matuƙar amfani, mai matuƙar daraja, wanda kowa zai so ya samu wannan sirri saboda emergency. Kamar yadda muke faɗa, wayannan sirrika da za ku samu almajirai 1000, to da ƙyar ku samu waɗanda suka sami irin wannan sirri su kai 100 a cikin 1000 ɗin nan. Kai bari a samu, da ƙyar ka samu su kai 50, da aka tara 1000 ka samu 50 su sami irin wannan. Dan sirri ne wanda kafin a ba da shi sai mutum an ga ƙoƙarin shi, an ga hidimar shi, an ga ƙoƙarin shi wajen karatu. Wannan dama sirri ne na almajirai waɗanda suka bar gidan iyayensu suka tafi can wani guri don neman ilimi. To a hakan ma sai an ga ƙoƙarin mutum, sai ya zama mutum ne mai hidima, sannan ka samu malamin ya iya bashi wannan sirri. Saboda sirri ne wanda za a ba wa mutum wanda kullum yana buƙatar wani abu, bare tsaya sai wani ya kawo mai ba. Kamar almajirai ba sai sun yi bara ba ko sun yi wannan. Wanda sirri ne emergency, kana ɗan neman abu, wani abu ya ɗan taso ma emergency, to ita wannan sirri emergency ce. Wanda kamar yadda na faɗa, wayannan sirrika wannan lokaci ne ya zo. Dama an ce faida in ta fashe, to komai ma ake kan samu cikin sauƙi. Da kafin mutum ya je aikin haji, wani ma in ya tafi ya bar gida kenan ba zai ma dawo ba, shikenan an sallama, ya zama ɗan can wata nahiya, ya riga ya bar wannan. Wani kafin ya dawo gida, mutane da yawa lokacin in sun tafi, saboda tafiyar kafa ce, tafiyar doki da wasu wannan, wani in an tafi kawai to sai an gan shi, in an ci sa'a ya dawo, to in ya zauna a wani waje to amma har lokaci ya zo aka matse mana abin, wanda tafiyan kawai a cikin awa 4 ka je, haka in dawon ne awa 4 ka dawo, wanda sai dai wani abu mai ƙarfi wai ya sa, ko kuma dai ra'ayinka ya sa ka zauna, ko kuma da dai sauransu. Amma wai wahalar tafiya da wasu to abubuwa dai da komai aka matse suna da yawa. To dama abin sai ya taɓa komai. Irin wannan abubuwa da da sai ka sha wahala, sai ka ɗiba shekaru kana wannan, yanzu kana ɗakinka sai dai ka kunna waya, ka hau YouTube, kana zaune a ɗakinka ka samu abin da da sa rai ma ba za ka yi ba, bare bara ma ka sa ran hankalinka ma ba zai kawo kai ba, bare a ce za ka samu. To duk ina faɗan irin wannan ne saboda mu san muhimmancin abin da muka samu, kuma mu rinƙa tuna irin wa'annan saboda gode ma Allah. Don wani lokaci kar ka duba, shi yasa ba a so ka duba wanda ya fi ka wani abu, hakan ba zai baka dama ka gode ma Allah, ba za ka gane Allah ya ma wani luɗufi ko wani abu ba. To duk lokacin da ka sami irin wannan sirka, ka rinka tuna waɗanda suka fi cancanta a kanka su samu, Allah bai ba su dama ba, yau gashi kai Allah ya baka. To irin wannan zai sa ka gode mai. To wannan godiyan ma kaɗai in ka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara ma.
Sannan kuma ya sa ma albarka a abin da ka samu har ka gode mai ta dalilin shi. Sai ka ga komai in ka samu insha Allah akwai albarka a ciki, akwai sa'a da komai dai a ciki. Wannan sirrika ne irin na almajirai wanda yau gashi nan a kyauta kana zaune za ka same su. To don Allah mu riƙe su da muhimmanci, mu san sirrika ne masu matuƙar daraja. Kuma don Allah duk lokacin da mutum ya yi irin wannan sirrika ya samu dacewa, ya rinka dawowa yana mana comment saboda ƙarfafa mai sauran 'yan uwa don su amfana, kuma mu samu daga cikin waɗanda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suke amfana da ƙoƙarin da muke yi don kawo muku wayannan sirrika. Wannan sirri ne wanda kamar yadda na faɗa emergency, za a iya tashi irin halin da ake ciki yanzu, ka tashi in kai mai iyali ne, wata rana ka tashi baka da ko sisi da aka yi wannan. To wannan sirrika irin emergency ne, kana buƙatan kuɗi da zaka kwabarin wasu abubuwa. To wannan sirri sirri ne mujarrabi, sirri ne mujarrabi. Kamar yadda na faɗa, mun kawo kwatankwacin irin wannan a wannan channel namu, sirri na tsintuwa. Na yi bayani sosai akan ba wai wani ba ne zai yadda kuɗin shi ka zo ka tsinta. A'a, wannan sirri sirri kuɗi ne zai zo taho daga Allah. Shi yasa ma ko da baka tsinta ba, ko da baka tsinta ba za a yi maka kyautan kuɗi. Ko da baka tsinta ba za a yi maka kyautan kuɗi. Kuma wani lokaci ya danganta da wasu irin mutane kake da shi, wasu irin mutane kake da shi, shine zai nuna ma irin yanayin kuɗin da zaka samu. Wannan sirri a ɗauke shi da muhimmanci, sirri ne mujarrabi, mujarrabi sosai. Wasu in sun yi suna tsintan kusan 7,000, wasu 5,000, ya danganta ga yanayin mutum da yanayin kuma ƙarfin jalabin mutum, wasu har fiye da haka ma. To shi yasa wannan sirri mu ɗauke shi da muhimmanci, mu ɗauke shi da muhimmanci, ya zama ka ɗauka wannan wani gold ne ka samu, kamar da ake cewa menene, na dai manta kirarin da ake wannan. Ka ɗauke shi da muhimmanci, duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci to shi ma za ka gan shi mai muhimmanci. Wannan sirri yadda yake, bayan mutum ya yi alula yana cikin tahara, tsaftataccen kaya jiki da makanin da gurin da zai yi aiki, sai miftahul amal farko ya yi sallan shi raka'a biyu, raka'ar farko Fatiha da alam nashara, raka'a ta biyu Fatiha da iza ja'a. Bayan ya yi sallama, istighfari 100, neman Allah ya gafarta mai zunuban shi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kafa 100, sai hailala kafa 100. Mutum ya yi miftahul amal nashi kenan. Wannan bai da wani lokaci, kowane lokaci mutum zai iya. Ko da ke na samu wannan sirrin ta siga biyu, wanda insha Allah ɗayan sigan mai babban adadin zan yi bayani a bidiyon mu na gaba insha Allah. Siga biyu na same shi, kuma duk mujarrabai ne, kuma duk akwai abin mamaki a ciki, wanda insha Allah in tafiya ta yi tafiya shi ma ɗayan sirrin za a kawo. To bayan mutum ya yi miftahul amal, to sai karanta Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz, kafa 313. Sannan inna haza la rizquna ma lahu min nafa. Sannan inna haza la rizquna ma lahu min nafad, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad 313. Sannan wabillahi la bin nasi turjar jawaiz, wabillahi la bin nasi turjar jawaiz 313. Sai mutum ya yi addu'an shi. Bayan mutum ya yi addu'a, sannan da hali wannan ba yana cikin sirrin ba ne, da hali mutum ya sake istighfari, ya yi salatin Annabi ya tashi. To wannan mutum ya tashi ya zazzaga. Yadda wannan sirri yake shine, in ka fita za ka ga kuɗi, to inda hali ka wuce kar ka ɗauka. In ka wuce ka ƙara tafiya, kana tafiya za ka sake ganin kuɗi. Inda hali ka wuce ka rabu da wannan. To sai na uku, saboda duk in ka bar na farko, na biyu za ka samu ƙari.
In ka bar na biyu, na uku zaka samu ƙari. To insha Allahu wani lokaci a na ukun sai ka ɗauka wannan naka ne. Amma mafi yawanci ni wanda na san sun yi wannan sirrika, yawanci gaskiya ba tsintuwan ma suke yi ba, kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon mu na baya. Dan akwai wani ɗan uwana, shi kullum yake mun bayani, shi kullum yayi wannan sirri sai an mai kyautan kuɗi. To kaga shi bai taɓa ma ce ya tsinta ba. Eh, bai taɓa cewa ya tsinta ba. To dama haka sirrin yake, in ma baka tsinta ba, to insha Allahu in kai kafin dai dare za a yi maka kyautan kuɗi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri haka yake. Mutum yayi sallah raka'a biyu, Fatiha, alam nashara, Fatiha, iza ja'a, raka'a ta biyu, ai raka'an farko Fatiha, alam nashara, raka'a ta biyu Fatiha, iza ja'a. Bayan yayi sallama, istighfari 100, salatin Annabi 100, halala 100, sannan sai ya fara aikin shi. Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yasha'u sha'u wa huwa al-qawiyul aziz 313, inna hadha la rizquna ma lahu min nafad 313, wa billahi la bin nasi turja jawaiz kafa 313. Sannan mutum ya yi addu'an shi, ya tashi ya je inda zai je, insha Allah zai tsinci kuɗi, ko bai tsinta ba za a yi mai kyautan kuɗi. To wannan sirri haka yake. Kar a manta a rinka samun addu'o'i. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya sa mu dace. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.